Wannan bidiyon zai kawo muku bayani ne akan SII Scholarship, wato Study in India Scholarship. Wato duk wani bayanin da kake so game da SII za ka samu a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda muka faɗa cikin wannan bidiyon, za mu yi bayani ne akan SII Scholarship, wato Study in India Scholarship. Wannan scholarship ɗin ƙasar India ne take bayarwa, wanda ta fara bayar da wannan scholarship ɗin tun shekaru da dama da suka wuce. Wanda tana bayar da wannan scholarship ɗin ne ga dukkan ɗaliban da suke son karatu a ƙasar India, wanda ta fara bayar da wannan scholarship ɗin ne da programs mabambanta wanda ya shafi karatu na matsayin digiri zuwa masters, PhD har ma da diploma. A tsawon shekara na 2020 zuwa 2021, SII ta bayar da wannan scholarship ɗin ma ɗalibai sama da guda 2,000, wanda wayannan ɗaliban suna a ƙasashe mabambanta har da Najeriya. Idan muka duba wanda abubuwan da wannan scholarship ɗin ya kunsa, ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Wanda wannan scholarship ɗin na farko, idan an baka wannan scholarship ɗin, ma'ana idan an yi selecting naka bayan ka gama filling na application na wannan scholarship ɗin, gwamnatin ƙasar India za ta dinga baka kowane shekara dala 3,500, wanda wannan kuɗin shine wanda za ka yi amfani da shi gurin biyan kuɗin makarantanka da kuma kuɗin abincinka da kuma inda za ka kwana. Wanda wannan scholarship ɗin kowane shekara shine abun da za a ringa baka har iya tsawon karatunka. Idan mai karatun digiri ne na tsawon shekara 4, za a ringa baka $3,500, wanda idan ka duba a naira sama da miliyan 3 kenan a kowane shekara da gwamnatin India za ta ringa baka gurin ka biya makarantanka da kuma abincinka da kuma gurin kwananka. So wannan scholarship ɗin dai, kamar yadda aka yi bayaninsa cikin wannan website nasu, sun yi bayani akan cewa su ba su intending su baka abun da zai yi covering da personal expenses naka ba. Ma'ana wanda target na wannan scholarship ɗin ne domin kawai ka samu ka zo ka yi karatu, ba lalle ba ne su baka stipend, wato kuɗin da za ka sa a cikin aljihunka, ko kuwa kuɗin da za ka yi managing na idan rashin lafiya ko wani abubuwa makamantan haka. So amma akwai damar da mutum zai yi amfani da shi gurin ya ribantu da wannan scholarship ɗin har ma ya samu abun da zai sa a cikin aljihunsa. Shine kamar haka. Wannan scholarship da muka ce za ta bayar da dala 3,500. So makarantun da suke a India kowanne tana da course expenses nasa. So idan ka yi selecting na makaranta daga cikin list na makarantun da ke cikin portal na scholarship ɗin, ya kamata ka duba ka ga expenses na makarantar. Sabida idan makarantan a cikin shekara ɗaya kuɗin expenses nasu kama daga tuition fee zuwa accommodation nasu zuwa one feeding nasu, idan ya zama kasa da 3,500 na dala, to sauran canjin za su baka. Ma'ana kenan a cikin scholarship naka kana da har abun da za ka rage a hannu. Amma kuma idan kuma ka samu kai sa makarantar da kuɗin courses na wannan makarantar ya wuce dala 3,500, wannan kuma zai sa a sake neman wasu kuɗi daga gurinka domin a cika ta wannan kuɗin makarantar. So wannan shine abubuwa kenan game da SII scholarship wanda ya shafi abubuwan da suka kunsa. Idan kuma muka duba programs da ake running ƙarƙashin wannan scholarship ɗin, muka ce ya shafi karatu na digiri, diploma, PhD, sannan kuma da kuma wayansu kwasa-kwasai wanda suke na watanni ne da sauransu, wanda duk wayannan suna cikin portal ɗin. Idan mutum ya fara application zai yi selecting wanda yake so. Na yanzu kuma idan muka duba yadda ake application na wannan scholarship ɗin, mutum zai tafi ne kai tsaye a portal ko kuwa website na Study in India scholarship ɗin. Shine www.studyinindia.gov.in. Wannan shine official website na wannan scholarship ɗin. So idan ka shiga, kamar yadda kuke gani yanzu na buɗe shi a cikin ɗaya daga cikin tabs na kwamfuta nawa, wanda wannan ne shine asalin home page na wannan website ɗin. Mutum zai tafi ne gurin register, sai ya clicking student register.
Bayan ya yi clicking kan student register, zai buɗe mishi shafin da zai ba shi daman ya sa bayanansa kamar suna da kuma country da sauransu. Bayan mutum ya gama filling na wannan form ɗin, sai ya kai shi a stage na biyu, shine wato filling na details nasa kamar su lamban wayansa da kuma abubuwan da ya shafi shekarunsa da sauransu. Bayan mutum ya gama wannan, sai kuma ya bashi daman ya yi selecting course da yake so da kuma makarantun da aka jeranta su na wanda suke a India wanda yake so ya je makarantar nan, sai ya selecting ɗaya daga cikin wayannan makarantun. So mutum yana da choices har kusan guda uku zuwa huɗu, wanda daga wayannan za ka iya selecting different universities da kuma kwasa-kwasai different. Sai kuma bayan mutum ya gama selecting na wannan courses ɗin da universities ɗin, sai kuma ya yi uploading na required document. Wato wannan takardu da ake nema na wannan application ɗin ya dangana ga wani fanni ne kake zuwa karatu da kuma wani mataki ne kake so ka yi karatu a kai. Saboda idan mutum wanda yake son karatu na digiri yana da requirement daban da mutumin da ke karatun postgraduate. So wannan shine hanyar da mutum zai yi domin rajista a cikin wannan official website na Study in India. Bayan mutum ya yi uploading na wannan requirement na takardu, abun da ya rage masa shine Pragati examination. So Pragati exam shi ɗaya ne daga cikin exam wanda ƙasar India take bayarwa domin mutanen da ke neman scholarship da kuma mutanen da ke neman admission a makarantu da ke cikin ƙasar India. So wannan shi ma compulsory ne a cikin wannan scholarship ɗin, dole mutum zai yi. So bayan ka yi submitting na komai, za su turo maka link na examination ɗin ne. Wannan exam ɗin suna seta rana ne. Bayan sun seta wannan ranar, za su turo maka link a cikin wayar, a cikin wannan email naka wanda ka yi register a cikin wannan portal ɗin. Bayan sun turo maka, sai ka buɗe wannan, sai ka fara exam ɗin. Exam ɗin duka duka tana da 90 questions ne, wanda ta yi covering area na verbal reasoning da quantitative aptitude da kuma logical reasoning. Wayannan su ne fannoni da wannan exam ne ya kunsa, wanda exam ne wanda mutum idan ya san basics na wayannan abubuwa wanda mutanen sakandare, ɗalibai da suke sakandare za su iya answering na wannan questions ne. So wannan shine game da Pragati exam kenan. Bayan wannan Pragati exam ɗin, babu abun da ya rage sai publication na scholarship result, wanda still a cikin wannan portal ɗin mutum zai shiga, sai ya shiga dashboard nasa ya duba, sai ya ga an bashi scholarship ne ko ba a bashi ba. Bayan an bashi kuma, zai ga admission daga makarantar da ya selecting ɗin kai tsaye, sai ya yi downloading, sai kuma ya fara shirye-shiryen visa zuwa ƙasar India. So akwai muhimman abubuwa wanda ya kamata mutumin da zai apply na wannan scholarship ɗin ya lura da ita. Na farko shine kowane mutumin da aka yi selecting nashi a cikin wannan scholarship ɗin, za a bashi dala 3,500 kowane shekara. So ya rage masa ya yi calculating ya gani makarantar da zai selecting, wannan kuɗin zai isa da kuɗin abincinsa da kuɗin accommodation nasa ne da sauransu, ko bai isa ba, ko mutum yana da abun da zai kara domin ya je makarantar da yake gani kamar su suka fi a ƙasar India. Abu na biyu kuma shine application da za ka yi a cikin wannan portal ɗin, baka da buƙatar ka sake zuwa university portal ɗin ka sake yin application na admission. Bayan ka gama application a cikin wannan portal na SII ɗin, baka da wani abun da ya rage maka. Su mutanen SII ne za su ɗauki document naka su tura ma universities da ka yi selecting, su kuma sai su yi processing maka admission. Wayannan su ne abubuwa game da yadda ake application na SII, ga bayanai da kuma SII ta kunsa. Link na wannan official website nasu yana ƙarƙashin wannan video. Sannan kuma link da zai kai mutum game da yadda za a yi application ɗin kai tsaye step by step da yadda za ka yi filling nasu har zuwa ƙarshe, akwai bidiyon da aka yi musamman wanda zai nuna maka yadda za ka yi, shi ma link a ƙarƙashin wannan video ɗin. Sai kuma akwai wani scholarship a ƙasar India har yanzu wanda ana kiransa da ICCR, wanda shine kenan Indian Council for Cultural Relation, wanda wannan scholarship ɗin shi ma yana da muhimmanci sosai, yana da benefit wanda ma SII bai da shi. Idan kana son bayani game da wannan scholarship ɗin, za ka yi clicking.